A ce ni za a yi wannan abin, to wallahi ko ma waye ko ina yake, ko ni ko shi, wallahi Allah wallahi.
Kai, haba Malam Mamuda. Kamar wanda aka ma aike, kana tafiya kan titi kana ta daga hannu, lafiya ko ni talaucin ne?
Malam Karas, ai dole ka same ni a cikin irin wannan lamarin. Wannan yaron ne ke sai addabi rayuwa.
Wani yaro kenan?
Damusa mana. In ba damusa ba, wa zai mun wannan abin a wannan
Ya ce mun matsiyaci, matsiyaci.
Wai abin ya kai ga yanzu wai ƴata wai zai zo ya shiga cikin rayuwarta, har yana mata gargaɗi wai in ba ta rabu da wanda take so ba sai ya kashe ta.
Wace ƴar taka?
Lawisa.
Lawisa?
Lawisa kuwa.
To yarinyar nan shekarar ta nawa?
To ni ma dai abin da na gani kenan, an taɓa soyayya dole ne, to shine ce ko ni ko shi yau ɗin nan.
To ko za a yi soyayya a yi da yaron da bai da tarbiyya?
Ɗaki?
Ya je ya kulle musu akuya, ba san daga inda ya samo ta ba.
Wallahi yaron nan ba zai ja mu bala'i, hukuma su zo da moto su ɗauke ni ba. Dole ma ya koma wajen uwan shi.
Ina da wallahi a mai da shi. In dai haka ake jika, na rantse da Allah mu ba za mu sake yadda aka mana wani jika nan ba. Ina mafari, ina dalili? Yaro je ya ɗauko wacce ya ɗauko. Har ka je ka gama idan ka. Ina mafari, ina dalili? Wallahi ba zan yadda ya zauna da wannan ba. In haka ake jika, wallahi ba wanda zai marmari ya zo ya
Fita! Fita!
Gara ka wallahi a fitar da ita. Ina dalili, ina mafari?
Wannan irin rayuwa ne?
Saboda Allah fa.
Yaro uban shi bai da gashin komai, akwai yaro. Yaro duk sai ya bi an daure ni a garin nan.
Saboda Allah fa, yanzu ka duba ka gani. Gashi yanzu abu wa inna ilaihi raji'una. Ina mai gida ya je ne? Wannan yaro ya zame mana fitina a cikin gidan nan. Ba wani aiki, yaro sai ɗauke ɗauke, ya ɗauko wannan, ya ɗauko wannan. Ka shigo ne?
A bayan gari ya yi.
Eh, ka dan matso ta eh. Yau ka ga tsindin kana
rabo. Za mu ci taron ka.
Tare muryarka.
A murya. Ai ba murya a shaƙen sauran uba.
Rolling action.
Sai ku shiru don Allah.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ina mai gida ya shiga ne? Wannan yaro ya zame mana fitina. Yaro sai
Me tun a bayan gida sai ihu kike yi.
Ka shigo ne ka wanda kawai mai gida. Wallahi tallahi ga ma ka je. Litin ya je ya ɗauko ma mutane akuya. Ga ta can a ciki ya ajiye.
A nan gidan?
To ka dai ji kuka, ka shiga ka je ka gama idan ka.
Ba zan ga iskancin nan a wannan gidan ba.
Ai sai ka je ka gani.
Ko gashin dan akuya bai da shi. Shi ne zai zo min da akuya.
Ai sai ka je ka gani ni, wannan ai ya zame mana fitina. Kawai ni a maida wannan yaron gidan iyayen shi, wallahi ba zan iya zama in dai haka ake jika, wallahi ba zan zauna da shi ba. Ina dalili, ina mafari? Ka nemi iyayen, ka nemi akuya kawai ka sako ta ta kama hanya ta tafi. Ba san daga inda ya ɗauko ba.
Ka dawo baya. An dawo baya.
Zan faɗa miki.
Eh.
Wannan akuya ƴar gata ce da ta yi kuka, yi ƙoƙari ki nemo mata ruwa. Kin ma ji ko? In ta ƙara, ki ƙoƙari ki nemo mata dusa.
Sannu ubana.
Na dai gaya miki, sai an jima kuma.
Sannu mijina. Iya. Lalle kuwa. Wane ne haba Liti?
Kaka.
Menene?
Na farko ki shiru.
Kaman ya in shiru?
Ki kulle idon ki.
Ban kulle ba, Liti.
Bari uwancan mama. Ke dai ki gum, iya maganar da zan gaya miki kenan kaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Sai an jima.
Na shiga uku.
Ko dawo.
Kaka, ganima ce wannan, ke dai kawai ki gum.
Ganima a ina? Inna lillahi wa inna
Wallahi ni yanzu duk inda nake ko fita zan yi, a firgice nake fita da tsoro.
Tsoron me?
Assalamu alaikum jama'a, sunana Zainab Magaji, jaruma a cikin shirin Ruhin Tausayi. Ku ci gaba da kallon tashar Mai Ganga TV domin faɗakarwa da nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa. Na gode.